Kai, ba mu kuɗin mota.
Dan Allah ka yi haƙuri ka taimaka min. Wallahi ba ni da ko kwandala tun can na so in ma bayani. To idan ne ma bayani za ka iya ka ɗauko ni.
To me yasa ka san baka da kuɗi kawo mun mota?
Taimaka min.
Ka yi ka ban kuɗin mota.
Ka yi haƙuri.
Yanzu su masu mai in naje cewa zan gidan Allah su taimaka mun. Da gida ka ban kuɗin mota ta mana. Ka bani kuɗin mota ta in yi tafi.
Dan Allah malam, ka yi haƙuri, ka yi min alfarma.
To haƙurin me kake so ne maka? Ni yanzu kuɗin mota kawai nake so ka.
Me ke faruwa?
Me kuɗi na ɗauko yi mota na ɗauko ke na je na ɗauko shi tun daga Zamfara har zuwa Jigawa. Ya na ce ban kuɗin mota ta yake bani. Shi ne nake ni ne na riƙe shi.
Nawa kuɗin motar nan shi?
Kuɗi na ₦4,000 ne.
Kuɗin motar.
To kai Allah ya taimake ka. Don haka ko don wata ran in za ka hau ka riƙa wa mutane bayani tun kafin ka hau mota.
Na gode sosai da irin wannan taimako da kika yi.
Ba komai, jika.
Mai abinci?
Na'am malam.
Kuma me a kawo? Malam.
Kuɗin abinci nake so malam.
To, Hajiya, dan Allah alfarma nake. Ina ji. Wallahi Hajiya, ba daga nan jihar muke ba. Daga Zamfara nake wallahi. Bani da ko kwandala amma na ɗauki alƙawari gobe zan kawo maki.
A mu an saba irin haka ake cuta. Da Allah ka bani kuɗi na malam, bana son irin wannan. Da Allah ka bani kuɗi na malam yanzu nan ko ka ga drama a nan gurin. Da Allah ban kuɗi na. Ka fa bani kuɗi na malam. Kai ba zan fa maka tsiya yanzu nan.
Na ɗau alƙawari gobe zan kawo.
Alƙawalin wa? Sai ka ce gidan biki. Da Allah ban kuɗi na. Ka fa bani kuɗi na fa. Zan fa kira maka fa wanda zan kira yanzu nan fa za su sa ka bani kuɗi na malam. Da Allah bani kuɗi na da Allah. Iya, da Allah bani malam, da Allah bana son irin wannan abu. Iya. Kuna ina ganja da malam.
Aka yi waye ne?
Da wai cin abinci ya kai ka ci abincin gidansu ya bani.
Kai, ba ta kuɗin ta mana, ko ba ka ji?
Kana ji?
Kai, ka ba san ba hanji waje.
Bani da ko Wallahi bani da
Basta ka ba su kuɗin ta mana. Kai,
Ga mana ka bata kuɗin ta.
Ana magana ka bata kuɗin ta. Kai. Kai, ina zuma ba, an ji waje ba, kai ka sani.
Wai abinci ya ce bani kuɗi na, ya ce ba zai ban kuɗi na ba, sai ka ci abincin gidansu. Dan Allah.
Muna ci abinci.
Na 500 ne.
To ai abin ba zai kai gaba.
Ka bata kuɗin ta mana.
Kai kai haka, ku tsaya, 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 ku tsaya.
Ina jira ka bata.
Ku tsaya. Ba dai abinci bane ya ci.
Abinci ne.
Bai biya ba. Bai biya ba. Biya masa na nawa ya ci?
500 ne.
500 ne. To abin ai Abin ai ba zai
Ka san fa duk ɗaya ne fa. A lokaci mata abinci ka ce ba ka ba ba mu yi kenan ka ci banza To ƙarya ne.
Abin ai ba zai gagara ba. Ba zai gagara ba. To ga
Abincin ka ko an yana ma cewa sai da aka yi ne.
An wani kai kwantar da hankali.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ya biya
Abinci ta yi belin ka kuma kai ka kare mana irin wannan.
Kaka ƙara zuwa nan wajen mamarsa. Kana ji ko?
Ina ƙara ganin kai ka sani an ji waje ne fa.
Za a bani.
Sai.
Je. Na ka sa.
A ba matsala, ba matsala, ba matsala. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Zuwa abinci.
Kai yalo, na ce ma kai ka daina wannan shaye-shayen, za ka ɓata mana aiki fa. Ka gane ko? Ka kula fa da abin da kake fa. Yalo.
Zuwa mai gida, sarara.
Kula wallahi tallahi. Kai, aska, kun ba shi abinci da ruwa?
Ya ci abinci ya sha ruwa.
Kai ustaz.
Allah ya ciya ma mai gida.
Kai, kwance shi. Kai. Kai, ina waye shi? Kai, sa mana namban mai gidan naku. Kai, kai ba fa ai mana irin wannan anan, sa mana mana. Mun wannan yaran, dago mun shi. Dago mun shi.
Kai, mai gidan ya ne maka magana har kana wani sa mai gaddama. Na rantsi da buwayar Allah, wallahi tallahi idan duk baka an samu da tambayoyin da muke so a gurinka ba, in ba yau na faffaskara ka. Dan haka ka ba hankali.
Yayi kyau aska. Tabbiza. To na rantse da ubangijin da ya ko Annabi Muhammad da gaskiya, idan baka sa namban nan ba, idan ba sai na sa aska ya cire ma kai ba, Allah ya tsine ma. Kai, me tace namban mai gidan naku?
070.
Sai me?
13.
Sai me?
15.
Sai me?
59.
Sai me?
26.
Na kira shi.
Ah, ah, da ma ban fara ba. Sirrin da ke.
Raina zan faɗe shi, ba zan ɓoye ba. Dan na ɓoye, zuciyata ba za ta bari ba. Ina yawan cewa baki ne ba za na iya ba. Duk wahala akan sanki ba kalar da ban jure ba. Akan wanda kake so ba abin da ba za ka iya ba. Ni ke ci rauni na, a taɓa ki ba za na bari ba. Zan yi yaƙi akan sanki, kowaye ba zan ƙyale ba. Ba wai dan kyanki ba ko kwasurar ki nake so ba, sai dan halinki cikin mata ni ke na zaɓa. Menene laifina da ya sa kike mini uku ba? Ko da wayarki na kira ki ba za ki ɗaga ba. In na aika saƙon ki kira ni ba za ki kiran ba. Hakan gaban jin komai na jure, ba zan juya ba. Zuciya tana saƙan na ƙyale ki ba za na iya ba. Duk a tunanina za ki sauya, ba zai ɗore ba. Na tsaya akan komai kika buƙata ba za ki rasa ba. Amma in na saki ku dame ba za ki min ba. Ko da wasiƙar so na saki ba za ki rubuta ba. Ko na daina kiranki, ki kira ni ba za ki kiran ba. Ko na fishi a kanki, cigiyata ba za ki cigita ba. Kin sani a rana, ya kamata ki sauya, Aisha.